Da za ku bi ku sa wa Facebook account ɗin ku tsaro mafi tsauri wanda mutane zai wahala wani ya iya ma dabara ya iya ƙwace mashi. Domin wannan bidiyon tana da matuƙar amfani ga duk wanda ma yake yin Facebook. Domin akwai 'yan uwa da yawa, na sami DMs da yawa na mutane suna ta cewa an ƙwace min Facebook ɗina ko an turo da link garin in join in haɗa kaza, kawai na nemi Facebook account ɗina wani ya canja komai da sauransu. So saboda wannan matsalolin da suke ta faruwa ne na ce bari in nuna muku hanyar da za ku bi dai kawai ku tsare Facebook ɗinku yadda ba za a kuma ci samun wannan ƙorafe-ƙorafen ba. Kai tsaye kafin mu shiga cikin bidiyon nuna muku hanyar da za ku bi, kar ku manta ku yi liking, ku sharing, ku subscribe da channel ɗina, sannan ku following ɗina. Kuma ina tallata muku online crypto class ɗina, wanda wannan class ɗin zai baka dama ka iya crypto trading ko da baka taɓa yin sa ba ko baka san ma me crypto trading ba, tun da kan beginners har zuwa advanced, har yadda za ka iya analysis, ka iya shiga kasuwa da kanka ba tare da wani matsala ba. Kuɗin registration ɗin wannan class ɗin namu ₦50,000 ne, amma yanzu muna promo wanda zaka biya just 25K ne. Idan kana da interest zaka iya min magana, na zan ajiye muku link a gurin comment, ko kuma zaka iya nuna kana da interest, zan tuntuɓe ka da hanyar da zaka bi kai register. Wannan shine, mu shiga cikin bidiyon nuna muku hanyar da za ku bi ku tsare Facebook account ɗinku. Wannan bidiyon tana da matuƙar muhimmanci. Ku daure ku tura wa 'yan uwa da yawa domin su gani su ma su amfana su tsare Facebook ɗinsu daga dukkan wannan matsalolin.
Wannan hanyar ne za ku bi ku sa wa Facebook ɗinku tsaro. Hakan yana da matuƙar muhimmanci a gare ku. Domin na samu abubuwa da yawa, bayanai da yawa na mutane sun shiga Facebook ɗinku, mutum sun ma wayo ko sun an sami wani akasi. So kai tsaye idan kana so ka gyara ko ka sa wa WhatsApp ɗinka tsaron da yake mai matuƙar ƙarfi wanda ba za ka taɓa samun matsala wani ya ƙoƙarin ya yi ma wani abu wanda yake bai dace ba, abin da za ka yi shine za ka shigo cikin Facebook ɗinka, sai ka zo daidai kan hoton profile ɗinka, sai ka danna. Idan ka danna zai kawo ka menu. Idan ya kawo ka wannan menu ɗin, nan gurin kun ga akwai abubuwa da yawa. To me za ka yi? Sai ka zo gurin da yake setting. Kun gani, setting and privacy. Sai ka danna wannan setting and privacy ɗin. So idan ka shigo setting and privacy, abinda za ka kuma nema, sai ka kuma neman inda aka sa setting kenan, sai ka kuma shiga ciki. So idan ka shigo cikin setting ɗin nan, a nan gurin akwai abubuwa da ya kamata ka iya ko ka gani. Shine na farko dai za ka shigo gurin da aka sa password and security ɗin nan, kawai sai ka shigo cikinsa. Idan ka shigo cikin wannan gurin, za ka gurin da aka sa password again and security again, kun gani? Sai ka zo ka danna ka kuma shiga gurin. So a nan gurin shine gurin da nake so in nuna muku. Nan gurin kun ga an sa two factor authenticator. So idan ka shigo a matsayin ka kai wanda kai register Facebook sabo, ko kuma ma wanda kake da shi ya daɗe ɗin baka san wannan abun ba, in ka shigo nan gurin zaka two factor authenticator, zaka danna ka shiga ciki. Idan ka shiga ciki, abin da ake buƙata ka sa, zaka sa email address ɗinka ko kuma lambar wayarka. Amfanin sa two factor authenticate shine ko da wani ya samu password ɗinka da ID ɗinka wanda zai iya login ɗin Facebook ɗinka, ya samu duka cikakkun bayananka, ko da ya ƙoƙarin yin login ɗin, so Facebook ɗinka ba zai ɗoru a kan wayarsa ba, ba zai yi login ba sai an turo ma da password na login, wanda password ɗin nan za a turo ma ta email ɗinka ko kuma ta lambar wayarka. Amma mafi yawa an fi so ma ka sa da email ɗin, tunda lambar wayarka ma ka aje a ɗau layin a kwafi lambar baka sani ba a goge. Amma idan a email ne, kaga zai ɗan fi tsaro, sai mutum ya shiga ba lallai ba ne ba ya iya shiga ya gaggano ma wannan abubuwa. So idan ka sa email ɗinka, abu na farko kenan ka sa kunna, za su turo ma da code, sai ka shiga Gmail ɗin ka saka, ka kwafo code ɗin ka sa, shi kenan za ka kunna two factor authenticator. So wannan two factor authenticator ɗin yana da matuƙar amfani. Sai abu na biyu wanda muke cemar advanced protection. Shi wannan advanced protection ɗin, shi kawai in ka shigo zaka kunna shi ne kai tsaye daga Facebook su suka ba da wannan damar. Ma'ana wani system ne wanda zai baka tsaro a Facebook ɗinka, wanda idan mutum ya zo shi kuma login ɗin Facebook ɗinka, majority sai ya mallaki wayar da ka fara login da ita ka kunna wannan abun, sai an turo da notification cewar wani yana ƙoƙarin login ɗin Account ɗinka na Facebook, kai ne ko ba kai bane. Idan kai ne, sai ka danna approve. Idan ba kai bane ba, sai ka danna cancel. So ta wannan hanyar kaga ka tsare Facebook ɗinka. Abu kuma na gaba da yake da matuƙar muhimmanci shine ka kula a wajen tsaro ɗinka na Facebook, kan wani ya turo ma da email ya ce ga wani form ka cike, daga Facebook za a baka kuɗi, ko waye, ka je ka cike, ka yi login ɗin bayananka, credentials ɗinka ta wannan website ɗin, mai bi ma har two factor authenticate ɗin, a turo ma da kuɗin, duk ka je ka sa musu. To kaga salin alin ka mallaka musu Facebook account ɗinka. So don haka wannan ka kiyaye. Majority Facebook ba su fiye turo ma da saƙo su ce gashi ka cike kaza ko za su baka free wannan abin nan verify ID ba, ko kuma su ce za su fara biyan ka kuɗi kai tsaye ta email, ka shiga ka danna link ɗin nan kai ba. A'a, kai tsaye ta Facebook account ɗinka ko Facebook page ɗinka, ta nan zaka ga an ce kai sign up. Ta cikin Facebook application ɗinka za ka shiga, ka je ka cike bayananka da TIN number ɗinka da account ɗinka wanda za a tura ma kuɗinka da sauransu. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da yawa. Sai kuma abu na gaba, ka dinga amfani da VPN wani lokacin, musamman kana amfani da Wi-Fi. Wani lokacin kana buƙatar ka amfani da VPN wajen ƙarawa wayar ka tsaro idan kana public, idan kana gurin mutane wanda yake da cunkoso da yawa, domin wasu hackers ɗin za su iya ƙoƙari su ma taking over ɗin wayar ka gabaki ɗaya ma, kaga har Facebook ɗin naka za su zama sun ƙwace gabaki ɗaya. So wannan dai shine kaɗan daga cikin muhimman abubuwa da ya kamata ka sani ka yi a Facebook ɗinka. Sannan kuma mafi muhimmancin dai ka kula kar ka je ka ba da bayananka ko ka je ka danna link, ka je ka login ɗin Facebook a page ɗinka ko account ɗinka a wani pejin da ake ikirarin daga Facebook ne kuma ba su bane ba. So kusan shine wannan ƙarshen bidiyon. Kar ku manta ku liking, ku sharing, ku subscribe da channel ɗina, following ɗina. Abba Pocket Tech sign out.